Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iri saabu iri wane alfaga se kaŋ ti Docteur Ibrahim Abdu. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma bana nda gomni. Iri ma mate kaŋ a na barbata te iri se, adiltaray, mate kaŋ a hima ga te nd'a borey nda care gama ra. Ciitey do haray, borey kaŋ yaŋ go jine, nangu kulu kaŋ day ni go, kaŋ adiltaray bisa ka, mate kaŋ no ni ga hima ga kay ka ceeci ka adiltara tabbatandi kaŋ ga naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala yadda boro ma du ga du a. Iri ga Irkoy ŋwaaray a ma iri te adil yaŋ. Insha Allahu, neewo iri ka ga to iri wane waazey mayo ga, amma iri gonda alfaga taacante kaŋ a ga ka ga te iri se taaliq, a ga a te mo da Hawsa ciine. Alfagey mawdu hinza kaŋ boŋ i salaŋ, insha Allah, a ga sanni dunguriyo te Hawsa ciine, bi maana a ga kookari ka hayey résumé borey se. Alfaga jina a salaŋ iri se al-adlu bayna al-azwaj, adiltaray wandey, war wandey nda care gama ra. Ihinkanta mo salaŋ iri se al-adlu bayna al-awlad, adiltaray mate kaŋ a ga hima ga te nd'a boro izey nda care gama ra. Alfaga hinzanta mo salaŋ iri se al-adlu fil hukm, adiltaray mate kaŋ no i ga ba a ma te nd'a ciitey ra. Ciitey ra, boro kulu kaŋ Irkoy na ni daŋ jine, ni ya windi kay no, kwaara kay no, kuray kay no, laabu kay no, ni ya ciitikaw no, nangu kulu kaŋ day ni go, i ga ba ni ga ni ma adilay. To, insha Allahu, iri wane alfaga hinzanta mo a ga ka a ma te taaliq sanney wey kulu boŋ. Nga mo no ka ti Sheikh Hassan Husayni. Iri ga a no minti 10 day daŋ jine. Waato din iri ma jingar care bande. Iri ga ceeci a ga mo a sanno bananta ra a ma gaara borey se, a ma sanno daabu, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mun yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, Ubangijin nan da ya sake tara mu a wannan wuri mai albarka. Haka nan ne kuma mun sa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya tabbata a kan shi. Manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo muna shi, yana mai rahama a gare mu, yana mai jinƙai, yana mai tausayi, yana mai shiryawa, yana mai aminci a biskan gare mu. To, saboda wannan ba zan ɓata lokaci ba, saboda lokaci ya ɗan tahi, kuma ba abin da zan gayi wanda malamai ba su gaye shi ba. Malamin na farko ya yi muna magana a bisa kan adalci tsakankanin matayenmu da muke aura. Ko da mace ɗaya ne gare ka, ana son kai mata adalci. Balanta ma sun kasance mace biyu, uku har zuwa huɗu. Malamin na biyu ya yi muna magana a bisa kan adalci tsakanin ɗiyanmu. Ɗiya da muka haifa, ya kamata mu yi musu adalci, in ma tsakankaninsu, in ma tsakaninsu da mu da kanmu da makamancinsu. Haka nan ne wannan shehi babba da ya sabka, Docteur Ibrahim, shi ma ya yi muna magana a bisa kan adalci cikin hukunce-hukunce ta rayuwar duniya. To, sai dai ban sani ba ko kun saurari malaman da kyau ko ba ku saurare su da kyau ba, shine ban sani ba. Saboda ina son in muku tambaya guda, kuma ina son ku ban amsa. Duk waɗanga maudu'i da mutanen malaman guda huɗu suka zazzana, wa zai gaya mana menene suke umarninmu? Daga cikin wane ne ya gane abin da manuhar da wa'azin nan ya ƙumsa? Wa zai iya gaya mini? Ina sauraron ku. Ha? Bin gaskiya da aikin gaskiya. To, yana da amma da saura. Bismillah. Yin adalci. Dama shine asalin maudu'in. Yin adalcin shine asalin maudu'in. Kenan akwai wani abu da ake gaya muna cikin wannan maudu'in, cikin wannan thème kin nan. Akwai wani abu da ake gaya muna. Wannan abin ne ban san ko kun gane shi ba, menene? Ko kuna engagé ne? Bismillah. Ban ji ba?
Jin tsoron Allah, to yana daga cikinsu. Amma har yanzu dai ba ku kamo tushen ba. Na'am, bismillah. Kyautata rayuwa da zamantakewa. To tana yiwa ita ma tana cikinta, amma ba ita ce muke nema ba. Da saura. A? Fa'idan na gasken, objectif ƙin na gasken, abin da malaman ke tsoratar da mu menene? Har yanzu ba ku tuna ba. Ha? Ai mana ma? To, ba wannan ba ne. Kiyaye amana. To, a taƙaice dai kan mu yi nisa, abin da malaman suka karantar da mu duka suna karantar da mu ne mu kiyaye zalunci. In kun gane maudu'in da suka zazzana. In an yi magana, wani ka yi adalci, ka yi ma wani adalci, ka yi ma ɗiyanka adalci, ka yi ma iyalanka adalci, ka wa kanka adalci. Ma'ana ana tsoratar da kai ne ku kiyaye zalunci. Shine asalin maudu'in. Ma'ana duk abin da zai ja ka zuwa ga zalunci, ka kiyaye shi. To shine asalin maudu'in, mu kiyaye zalunci. Saboda akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ni Ubangijinku na hane ku ku wa kanku zalunci, saboda ni kan kaina na haramtar da zalunci a kaina. Kenan ku sa shi tsakankaninku ya kasance abu ne wanda ba za ku aikata shi ba. Kenan zalunci ne duka maudu'in na yake karantar da mu. Malamin da ya magana a fuskan tsakankanin adalci tsakanin matayenka ya ɗauki maudu'i ne mai girma mai faɗi, saboda yau zamantakewa mu da muke cin ta rayuwar duniya, in kuka yi lissahi, wannan matsala ta yi yawa yanzu a duniya, ta yi yawa a duniya. Haka nan ne a nan ma in muka lissafa rashin adalcin nan, shi yasa aure ma ko an yi shi sai ga abin ba ta da abki, ma'ana batta jima ka ji an wace. Menene ke janyo wani abubuwa? Rashin adalci ne. Wataƙila tun wurin samarci ma ba a yi ma juna gaskiya ba, ba a gaya ma juna gaskiya ba. Kenan in an dawo a bisa kan juna, da wuya abin nan, shibkan nan, da wuya wannan shibka ta tabbata. To shi yasa kuke gani ko da bureau islamique kuka je, sai ku ji a ce irin kashin auren da ake kawowa bata da iyaka a cikin shekara. Wannan duka menene? Rashin adalci ne. To shi yasa mu yi ma iyalanmu adalci wajibi ne, dole ne, tilas ne. In ma tsakankaninsu ne, in ma tsakaninmu da su ne, to mu kiyaye zalunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda gobe tashin kiyama in ka gane su cikin jama'a kamar waɗanda suka yi AVC ne. Su wane ne waɗannan? Waɗanda ba su yi adalci ba ne tsakankanin iyalansu. Ma'ana waɗanda ba su yi matayensu adalci. Ka ɗaukaka wata fiye da wata. Alhali kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ina ba da umurni ne a ɗauki fadalar wani a bisa kan wani, ya ce da sai in ce ku ba mata daraja fiye da duk halittun da Allah ya yi, saboda su ne masu rauni, saboda su ne ba su da wani abin da suke iya sa su yi garkuwa da shi na tsira kan da kansu, babu shi. Shi yasa Allah ma ya gai cikin Qur'ani ya ce, "Afaman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin." Wanda an tayar da ita ne cikin kyale-kyale na ado, amma in aka zo wurin rikici ko wurin rigima, ba ta iya hudda kanta, sai dai kuka kawai. Ita ce babban makamin mace. To shi yasa mu san cewa mu yi ma matayenmu adalci, wannan dole ne, wajibi ne, tilas ne, saboda abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu. Haka ne muka zo wurin ɓangaren tsakanin yara, ɗiyanmu, shi ma wannan shi ne ma ya yi zama hatsari. Saboda mu ɗauki misali guda, na tabbatar cewa insha Allah malam ya kawo wannan aya ta cikin suratu Yusuf, tsakanin Yusuf da ɗan uwan shi da uban nashi. Kun gani rashin adalci. Uban Yusuf manzon Allah ne, manzo ne na Ubangiji, Amma duk da wannan, dan rashin wannan adalci, kun ga da talallabiya ta ɗauke shi, yadda ya juye, ya yi kuskure, ya haɗa ci abubuwan da shi ma kankan shi sai da Allah ya jarabce shekaru da shekaru yana cin jaraba. Haka nan ne Isu ma, kun ga cin jaraban da ya jefa shi. Haka nan ne 'yan uwan nashi ma mutanen kirki ne, amma rashin adalcin nan tsakankaninsu, kaga sai ya maida su kamar mutanen banza. To haka nan ne duk gida, in dai ba kai ma ɗiyanka adalci ba, to ka shibka cikin zukatansu wani abu wanda zai zama hatsari a gare ka kuma a tsakankaninsu. Kuma haka nan ne yana cin sanadiyar da zai sa ma yaro ma ba zai zama mutumin kirki ba, saboda zai ga tun daga gida an raina shi, ba a yi mishi adalci ba. Menene ake so gare shi? Ba zai taɓa sa ci hankalin shi ba ya zan wani mutumin kirki, tun da ya ga tun tashin gida ma an yi watsi da shi, an yi banza da shi. Kenan kaga wannan yaro sai ya zan wani kangararre, wani takadari, wani mugu wanda baya tausayin kowa. To ba abin da ke kawo wannan sai rashin adalci tsakankanin ɗiyanmu. To wannan maudu'i tana da faɗi sosai. Ana so a yi ma ɗiya adalci a wurin kyauta, ana so a yi musu adalci a wurin nasiha, ana so a yi musu adalci a wurin karatu, ana so a yi musu adalci a cikin kowace irin ɓangare. Ku diba ku gani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan mutane ne aka kawo bawa aka saida ma wani mutumin ne ya zo ya ba wannan bawan nan, ya ba matar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija. Khadija ta ɗike wannan bawan nan, shine wannan sahabi wanda shi kaɗai ne sunan shi ya zo a cikin Qur'ani, Zaid ibn al-Harith. Kun gani, lokacin da mutanen shi suka neme shi a duniya, ba su san inda yake ba, sai aka samu labari cewa yana Makka, saboda mutane da ke zuwa Makka suna zuwa hajji nan, suka samu labari cewa wannan yaron nan yana a Makka. Da suka san cewa yana Makka, gidan wa yake? Yana gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Uban sai ya tadda mutane, ya ba su kuɗi mai ɗimbin yawa da kayan kyauta, ya ce ku je ku fanso ɗiyan nan nawa, ku maido mini shi. Amma da mutanen gidan shi suka zo suka ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zan gaya muku, arzikin da kuka kawo ko kuɗin da kuka kawo don ku fanshi wannan yaro, ni ban na son komi daga cin shi, na yaye muku. Amma a kiran ya yaron, in ya so ya bi ku, ni na yaye mishi ya tahi ya bi ku. In kuma ya so ya zamna a wurina, to shi kenan sai ya yi zaman shi a wurina. Da aka tambayi yaron, saboda adalcin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi, sai ya ce mu mutanen da aka turo daga gidan shi, daga mutanen gidansu, ya ce ku je ku gaya ma ubana ina wurin uba wanda ya yi duk uban da Allah ya yi a duniya. Saboda mi? Saboda adalcin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mishi. Sai ya zamna. Daga bakin ran nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ku dinga kiran shi Zaid ibn Muhammad, ku kiran shi, ku kira sunan shi, ku ce shi Zaidu dan Muhammad. Haka nan ne aka rinka yi, sai lokacin da abin ya samu ya zamnu da kyau, Allah ya sabkar da aya ya ce kowane ɗa a kira shi da sunan uban shi. Kun gani ko? To wannan adalci ne ya kawo wannan abin. Shi yasa ka yi ma ɗiyanka adalci yana da kyau. Balanta ma za ka samu waɗansu mutane ba ɗiyansu kaɗai ma, akwai ma ɗiyan dangi a gidansu, akwai marayu a gidan shi, akwai waɗansu mutane makwabta suna turo gidan yaran nasu a gidan shi. To waɗannan duka abubuwa karantarwa ne. Ka yi ƙoƙari ka yi musu adalci da nakan nan da na wani nan, baka san wanda zai tashi ya unwani al'ummar musulmi ba. Kenan duk ka yi musu adalci. To shi yasa kuga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ma Zaid adalci, Zaid sai ya kita yayi zaman shi a wurin manzon Allah, har aka ce shine ma masoyin manzon Allah ya da kowa. Haka nan ne kuma da yayi aure ya samu ɗa, aka sa mishi Usama. Duk wani abu in Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya ce ke mutane bai yayin shi, ko kuma wani abu ya faru wanda ana jin nauyi a je a yi manzo Allah magana, wannan yaro Usama takin nan dan dai Zaid shine ake tura a ce ka je kai da ubanka masoyin manzon Allah ne, kuma kai dan dan masoyin manzon Allah ne, kuma manzon Allah yana son ka yi da komi. Sai ya je yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani abin da ke faruwa. Saboda mi? Saboda neman alfarma. To.
To kun gani, wannan duka me ya janyo shi? Adalci ne ya kawo waɗannan abubuwa. To shi yasa mu san cewa adalci a cikin komi yana da kyau, a cikin gidaje yana da kyau, a cikin ma'aikatu yana da kyau, a cikin zamantakewa yana da kyau, a cikin maƙwabtaka yana da kyau. A kowane ɓangare in ka shiga, in ba ka adalci, to in dai baka shiga hanya adalci ba, to ka tabbatar cewa ka shiga mugun ɗakin da azzalumci. To wannan ne maudu'in na malaman duka shi ke karantar da mu, mu kiyaye zalunci, komi karamcin shi, kar mu raina shi. Tunda akwai hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda aka zalunta, ko ma bai ɗaga hannayen shi ma yayi addu'a, maganar zuccin nan da yake ta yi, wannan maganar zuccin da yake yi, wallahi sai Allah ya ɗauka mishi fansa. Balanta ma ya yi arwala, ya yi sallah, kuma ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Kenan zalunci abu ne wanda mu yi ƙoƙari mu nisance shi, abu ne wanda batta da kyau. Komi abin da ke tsakaninka da mutane, ka yi ƙoƙari ka yi musu adalci, ko ka yi ƙoƙari ka wa ma kanka adalci. Shine manuhin maudu'in da aka zo aka baje muku. Malaman nan, Allah ya biya su. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna aikin gafara. Zan ba docteur micro, insha Allah zai rufe muna da addu'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin maganar malam wanda ya kare magana yanzu, na ji kissa na, to, Hausa dai ba ta zuwa, kenan mu yi abun da
shi kadai kwatanta sun gane ka. Kwatanta sun gane ka.
Fo ne binde, danga mo hayandiyaŋ kayna fo day no Annabi Yusuf do haray. Tunatarwa. Tunatarwa kadan. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam wane qissa ra, nga nda nga wane ɲa fo siney. Haro kaŋ ni naŋ i na alhaasiray, nga no ta i ma ci no kaŋ danga day ngey baaba, a ga ba Yusuf ga bisa ngey. Annabi Yaqub adilante no, zama annabiyaŋ may i si tooɲe, i si adiltaray fonda naŋ, adiltaray boŋ no i go. Amma Annabi Yusuf gonda jiiri 7, borey mo a beeri yaŋ no, a beeri beeri yaŋ no. To, da baayaŋ zanka kayna, ni ga di baabo ga a naagandi ga bisa beeray. To, ba naagandiyaŋo din, i ga di kaŋ hari kulu da a ka, ba hari fo si no, ni di kayna din, i ga ne, wa no ikayna se, ma cindi ikayna se. Ikayna ga hin ga to nga baaba do, amma borey handi si to kwaara. Wo-din se ni ga di, i ga hin ga maate ngey fundey ra kaŋ danga day, boro i go ga bisandi ngey boŋ no. A se no i na hakim fo hã, saaji fo. I na hã, i ne a se ni izey ra wo fo no kaanu ni se ga bisa i kulu? A ne, saghiruhum hatta yakbur, wa ghaibuhum hatta yahdur, wa mariduhum hatta yushfa, hatta yabra. I ne a se ni zankey ra wo fo no ni ga ba ga bisa i kulu? A ne ikayna kala a ma beeri. Da zanka kayna, da zanka ga kayna, i ga kula nd'a no, wala manti yaadin? I ga a saajo no, zama se a ga kayna. Kala a ma beeri, waati kaŋ a beeri, nga bumbo nga ga baara, amma danga day naagandiyaŋ do haray, nga ga kula nd'a ga bisa i wane ijina no. A ne yaadin mo no, wo kaŋ si no, kala a ma ka. Ma wo kaŋ koy naariyaŋ, ni ga di sohõ ɲa wala baaba, izey kaŋ ga a do din, wo kaŋ go naariyaŋ ra, kaŋ ga mooru din, ni ga di a ga bakar a se ga bisa borey wo. Nga mo manti a si ba borey wo no, amma comme nga wo ga mooru, a si ɲa jarga, a si baaba jarga, ifo ra no a go no din, mate no a baafuna go ga te nd'a, mate no alhaalo go nd'a. Wo-din se no, nin kaŋ go a jarga, ni ga maate kaŋ danga day a ga baara ga bisa nin. To, Annabi Yusuf wana mo yaadin cine no. A ne mo yaadin mo no koyne, wo kaŋ sinda baani, kala a ma du baani. Da ize sinda baani, da a go zaŋay ra, hari kaŋ a ci day no i ga te a se, wala manti yaadin? Da a ne hari filaana laamu no go nga, i ga a day a se. Da a ne nangu filaana no nga ba nga ma koy, i konda. Da a ne nga si ba yaawo cine filaana, i ga a moorandi nd'a. To, wo-ne baakasinay wane wo duma wo, afo manti baakasinay no kaŋ bora ga te ga nga izey fay-fay, amma baakasinay no kaŋ alhaalo kaŋ go no din, alhaalo kaŋ go no din, nga no ga kande wo-din. Ikayna kala a ma beeri. Sohõ Annabi Yusuf gonda jiiri 7, a di mo hindiri ra, a ne, "Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin." Nga di hindiri ra handariyayze 11 kaŋ go ga sujudu nga se. Da wayna, da hando, i kulu go ga sujudu nga se. Kaŋ baabo maa wo-ne wo, a na ci baabo se, a ne a se, "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda." Ma si ni qissa deede ni ɲa fo siney se, ma si koy ga dabar zaarey haw ni se.
To, donc wane wo duma, da day wane se no hayra go ga te bakaraw, to nga wo i si ga ne manti adilante no. Amma da wo-yaŋ duma si no, boro ga kookari no ga boro kulu no nga wane alhako. Araŋ ma adiltaray wane ciina boro fundo ra, adiltaray kaŋ boro ga te ni faamiyo ra, ni izey game, adiltaray kaŋ ni ga te ni wandey game, adiltaray kaŋ ni ga te ciiti kulu kaŋ ra no i na ni daŋ. Ba boro hinka game no i na ni daŋ, ga ne ni ma ciiti, to kulu hero din a beeri. Wo-din se Irkoy diya ne, "Man istuqdiya faqad dhubiha bi ghayri sikkin." Boro kulu kaŋ i ne ma ciiti borey game, to i n'a wi kaŋ manti nda zaama. Wiyaŋ no a kaŋ zaama si a ra, amma ni wo ni bu. Wo-din se no boro ma haw gay ciiti do haray, boro ma bay mate kaŋ cine no ni ga ciiti nda. Iri ga Irkoy Taala wala. Donc, za i ne adiltaray mo, adiltaray no ta ni ma hari kulu daŋ nangu kaŋ no a ga hagu. Hari kulu, ni ma hari kulu daŋ a nango ra kaŋ a ga hagu. A wayco mo no ta tooɲe. Tooɲe mo no ta ni ma hari daŋ nangu kaŋ si haga nda. Yaadin ga goyo wane filaana no ga haga nda. Nango wane filaana no ga haga nda. Senno wane i ga ci boro se, i ga ci boro se, i kulu afo. Da boro ga ciiti, Irkoy Taala no ni ga gune. Ni si hamburu ize, ni si hamburu wande, ni si hamburu boro kaŋ go beene, wala binde boro kaŋ go ganda. Irkoy Taala no ni ga kuru. Zama haŋ kaŋ Irkoy Taala ga ciiti ni se, ni hinne no ga ka. Borey din ba afo si ni jarga. To, da ni mana hamburu Irkoy Taala jine kayyaŋo, ifo no ni ga hamburu boro fo wane ga, kaŋ si hari kulu nafa ni se? Wo-din se Irkoy Taala ne, "Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa." Boro kulu kaŋ hamburu Irkoy Taala kayyaŋo, alaahara Irkoy Taala jine kayyaŋo, a na nga fundo ganji fundi baayo, to, alzanna no ta wane kay bana. Amma boro kaŋ wanji wo-din mo, jahannama no ta wane kay bana. Iri ga Irkoy Taala ŋwaaray, a m'iri waafakandi iri misey me nda me ra. Iri ga Irkoy Taala ŋwaaray, a m'iri te adilanteyaŋ iri wane sanney ra, da iri wane goyey ra, da iri wane alhaaley ra, da iri wane ciitey ra. Iri ga Irkoy Taala ŋwaaray, a m'iri waafakandi iri faamiyey ra, da iri misey me nda me ra. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم اجعل النيجر بلدا آمنا مطمئنا، سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.